وشفيعنا وعزيمنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun dawo karatunmu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muke karanta littafin Riyadus Salihin. To amma a yau a gurbin karatunmu na hadisi za mu ɗan tabo wani abu ne saboda muhimmancin wannan rana da muke ciki, wato rana ta 17 ga watan Ramadan. To rana ce suke muhimmiya domin ita ce ranar da aka yi yaƙin Badar a cikinta. Saboda haka za mu kissanta kisa yaƙin Badar, duk da cewa tana da tsawo matuƙa a bisa sabanin littattafai da dama yadda malamai suka kawo. Wasu sun bi doguwar hanya wajen kawo ta, wasu kuma sun yi a taƙaice, wasu kuma sun yi ta a taƙaice. To saboda haka daga irin waɗanda aka karanta, to babu laifi dai da ka za mu yi illan Yusuf hawa bilon faɗan, ko dai ba samu wa mako ba, to a samu dai ko yayyafi da zama da dai cewar mun tuna da wannan rana, mun yi murna da wannan rana, ranar 17 ga watan Ramadan, wacce a cikin irinta ne ranar da aka yi yaƙin Badar wanda musulunci ya kafa tutarsa. To shi wannan yaƙi, a kamar yadda na faɗa, a watan Ramadan aka yi shi. Manzo Allah sallama yana da shekara 2 da dawa Madina. Yana da shekara 2 da dawa Madina kai wannan yaƙi na Badar. Kuma ana kiransa Badar al-Kubra, Badar babba, ana cewa ko Badar al-Uzma, kuma ana kiransa Badar al-Qital. Duk wannan sunayensa ne wanda ake ambatansa da shi. Shi yaƙin Badar, abin da ya faru shine manzo Allah sallama ya samu labarin Qurayshawa sun taho da ayarinsu, ma'ana sun taho da kayansu na raƙuma da kayayyaki na ciniki, za su tafi Sham. To sai manzo Allah sallama ya ce to aje a tare su, a fara karɓe kayansu, saboda me? Saboda su ne suka koro muminai daga Makka suka dawo Madina. Saboda haka muminai sun bar kayansu a can, saboda haka yanzu ma a tare kayansu. Saboda haka manzo Allah sallama da suka isa sai suka tarar sun riga sun wuce. To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to shikenan sai mu kirdaje dawowarsu, idan suka dawo sai mu tare. Shikenan ana haka sai manzo Allah sallama ya nuna sahabbai cewar a fita, ya nuna cewar a fita. To da ya nuna cewar a fita, amma ba faɗa ya yi sarihan cewar kowa ya shirya za a tafi yaƙin Badar. Cewa ya yi man kana zaharu hadiran falyarkab ma'ana, duk wanda abin hawansa yake kusa to ya hau tare da mu. To sai aka fahimci cewar wanda ba sa nan ba sa kusa, to shikenan su ba sai sun je ba. Saboda haka sai zama da ba a tashi akan himmar hakan ba. To daga cikin waɗanda suka yi himma ta fitowar akwai wata mata, wata dattijuwa, ita ce a mahaifiyar Warakatu bin Nawfal. Warakatu ɗin nan wanda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ga mala'ika ya zo gida yana cewa zammiluni zammiluni dassiruni dassiruni. To ita ce sai da Khadija, shine wanda sai da Khadija ta je ta gaya masa cewar ga halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ciki a cikin gida. Shi ko dan baffanta ne, saboda haka sai ya taso, ai sai ce da ita to shikenan je ki ki gani a abin da yake gani din, ki buɗe murfin kai, idan kin ga yana nan ya ce miki yana nan, to Shedani ne. In kuma baya nan, to babu shakka wannan namusin nan ne, mala'ikan nan ne wanda yake zuwa wa Annabi Musa. Shikenan ta je ta gwada, in ta cire murfin kanta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ba na ganin sa. Idan kuma ta mai da murfin kanta, to shikenan sai ya dawo. To shikenan sai ta ga Waraka din, sai ce to namusin nan ne. Sai ya taso ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa, ya ce ai namusin nan ne wanda yake zuwa nan Musa, to shi ne ya zo maka. Ya ce ina ma ina da ƙarfi lokacin da za a fidda kai daga Makka. Sai ce au, za su ɗin za su fitar da ni? Ya ce ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo ɗin sai an yi masa haka. Shikenan to mahaifiyar Warqatu ibn Nawfal din sai ta ce ya Rasulullahi, idan an shirya ni ma ina so zan fita tare da kai, zan yi wa marasa lafiya magani, zan zama abu da first aid. Yau saboda haka duk wanda ya ji ciwo to za mu ba shi ɗauki na gaggawa. Da Allah in yi shahada, ya Rasulullahi, da Allah in yi shahada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce ki zaman ki, ki zaman ki a gida. Ya ce kuma za ki shahada, za ki shahada, amma ki zaman ki a gida, za ki shahada. To daga nan ma manzo Allah shahida yake cewa ita ma shahida, ku zo mu je mu gaida shahida. Sahabbai in za su je gaida shahida sai ce ku zo mu je mu gaida shahida. Har manzo Allah ya wafati tana na sallallahu alaihi wasallam, har sai da Umar ya Abubakar ya wafati, har sai zamanin sai na Umaru, wannan zamanin to akwai wasu bayan ta mace da namiji, sai ta ce da su idan na rasu to na yanta kun zama ƴaƴa, kun zama ƴaƴa, na yanta ku. To sai suka ga ta daɗe, saboda haka sai suka je suka samu zare, sai suka ɗaura mata a wuya, ko kaba tuke, suka ɗaura mata a wuya sai suka kashe ta. Saboda haka kawo manzo Allah ya ba da labarin cewa ita ai shahida ce, amma ba ta wacce hanyar ba. Saboda haka a suka kashe ta, sai na Umar ya kama su ya tsire su. Da shi ne farkon waɗanda, su ne farkon waɗanda aka tsire a Madina. Saboda haka aka tsire su. Shikenan to da aka fita wannan yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna musu cewar ashiru alayya fi amri, ku bani, ku nuna min mana, ku bani shawara kan wannan lamari. Sai ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'allaka turiduna ya rasulullah, kamar kana nufin mu ne ya rasulullah, kamar da mu kake. Sai ce na'am, da ku nake mana. Shikenan sai ya ce to ya rasulullah, ai ba za mu gaya ma abin da mutanen Annabi Musa suka faɗa masa ba, da suka ce wa Annabi Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, ka tafi kai da Ubangijinka ku yi yaƙin, inna hauna qa'idun, mu muna nan a zaune ba za mu yi yaƙin ba. To mu ba za mu faɗa maka haka ba, cewa za mu da kai izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, ku tafi kai da Ubangijinka ku yi yaƙin, amma mu ma muna tare da ku za mu yi yaƙin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Hubab ibn al-Munzir shi ne wannan magana, sai manzo Allah ya yi murmushi ya sa masa albarka. Wani sahabi ma ya taso ya ce ya Rasulullahi, ya ce wallahi idan za ka ja mu daga nan har barkul gimaji, har barkul gimaji, wallahi za mu bi ka mutum tare da kai, duk inda ka kutsa za mu kutsa tare da kai. Shi ai mun yi maka alƙawari dama mutanen Madina sanda aka haɗu a Akaba da muka faɗa ɗin nan a karatun baya, ai sai sun yi alƙawari cewar za mu baka tsaro irin yadda muke ba 'ya'yanmu da matanmu, ba duk wani abu idan ya taso maka za mu yi ma. Kuma daman sun ce idan Allah ya taimake mu muka faɗi wannan addini a Madina, mutanen mu suka karɓa, to fala rajulun a'azzu minka, ba za a samu mutumin da ya fi ka buwaya ba. Saboda haka mu inna la subrun inda al-harb, mu masu haƙuri ne wajen yaki. Shekara 120 suke suna yaki, ba a wata ɗaya sai sun buga a gari ɗaya a juna ƴan uwa, sai an fito da takwabbai an yaki.
Ya zo da takubba an yaƙi. Saboda haka mun saba da shi yaƙi, cikin sa aka haife mu, mun saba da shi. Saboda haka za mu tsare kai Rasulullah. Saboda haka sai aka fito, mutanen Madina suka fito, mutanen Makka suka fito, ba su wuce su 80 ba. Sauran kuma mutanen Madina mutum 313 zuwa 315. Saboda haka sai aka fito. Shikenan da aka fito, shi kuma Abu Sufyan ibn Harbin shi da yake jagorantar wannan ayari na Qurayshawa. Saboda haka sai ya samu labari tun daga can kan hanya cewar ga manzon Allah ya sa ya sallama sun fito za su tare hanya saboda wannan ayar. Hankalinsa ya tashi, shikenan sai ya samu wani mutum, sai ya ce da shi, za mu ciniki da kai, ka zagaye hanya ka tafi Makka, ka yanke hancin abin hawanka, ka yi mara musula, ka yanke hancinsa, ka yayyaga rigarka, ka je a mutumin da in an gan shi za a hankali zai tashi, ka je ka ce wa mutanen Makka, ka hau dutse ka yi ihu, ka gaya musu cewa to su fita, ga ayarin su can Muhammadu zai tare, maza su fita kan kayan. Shi kenan sai ya samu yi a wani mutum shi Ramudatu bin Amrin Al-Ghifari. Shi kenan sai ya same shi. To ba shi ne ba, ko da yake malaman siyaru suna cewa ba shi ba ne, ba Ramudatu bin Amrin ba ne. To sai kuma masana siyaru suka ce a shi ne, kamar Ali Al-Halbi mai halbiya ya ce a shi ne, ba shi din ba ne, amma shi ma sunansa ne. Akwai sahabi manzo Allah sallama, shi sunansa Ramudatu bin Umara, shi sunansa Ramudatu bin Umara. Saboda haka ba Ramudatu bin Amr shi yake ba, saboda haka shi ne sahabi wancan ku haka ne, shi din ne. Saboda haka ya fito ya iso Makka. To kafin ya zo Makka da kwana 3, akwai Sayyida Atika, Atika bint Abdul Muttalib, gwaggon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta rubiya, sai ta mafarki, sai ta ga mahaya suna shigowa garin Makka. Ta ga mahaya suna shigowa garin Makka, ga wani mutum ya shigo akan doki, akan abin hawansa, ya zo kan dutse yana ihu yana cewa a fita maza akan a kaya ayari na Qurayshawa. Shikenan sai ta kirawo ɗan uwanta Abbas bin Abdul Muttalib, bakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, Abbas, na yi wata ru'ya, kaji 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 abin da na gani. Ita kuma Makka ba taɓa zuwa yaƙi garinta ba, ba taɓa cinta da yaƙi ba. Saboda haka ka ga abin da na gani, amma kada ka gaya kowa. Shikenan sai ce ba zan faɗa ba. Shikenan da ya taho, to akwai abokinsa Walidu dan gidan Utbatu bin Rabi'ata, kafiri ne. To abokinsa ne, sai ke ce mar Walidu, zan gaya ma wani labari, amma kaka gaya kowa. Ya ce to gaya mu. Sai ce mar wallahi yar uwata ce Atika, ta ji mafarkin da ta yi, kaji kaji kaji. Sai ce a ai shi kenan, wannan ai ba wanda zai ci. Shi kenan suna rabuwa kawai sai ya je gaya babansa Utbatu bin Rabi'a. Ya ce masa, baba, ka ji abin da Atika ta faɗa. Shi kuma yana zuwa daba sai fesa su Abu Jahil ana zazzaune. Ce ai kun ji abin da Atika ce. Oh to shikenan yanzu a su Bani Hashim bai ishe su ba ma annabcin namijin, har matan ma annabcin suka shiga yi. Shikenan sai ga sai na Abbas ya zo zai yi dawafi. To Abu Jahil da yake bai da kunya sai ce mar Abbas, ka gama dawafin, muna jiran ka zo. Shikenan sai na Abbas ya yi dawafi ya dawo, ya ci gani. Sai ce ku yanzu waccan ƙaryar ba ta ishe ku ba sai kun daɗa yin wata? Kun yi ƙaryar ku an aiko annabi a cikin kun zo ku yanzu ga mace wa a kawai ta zo tana cewa ta yi farki, kaga wani ya zo maka yana ihu yana cewa ayar mu ga kaza kaza. Sai ce i gaskiya ne. Yace kuma mu sa kuɗi ni da kai nan da kwana 3 in ba a yi hakan ba duk abin da za ku faɗa mana ku faɗa mana.
Yace to wallahi idan aka kwana uku ba mu ga wannan ba, nan da kwana uku in ba mu gani ba, sai mun samu mun rubuta cewar duk duniya ba makaryata irin Banu Hashim. Yace ku rubuta. An ga sun gama magana kenan, kawai sai suka ji ihu, suka ji kururuwa ta Ramuratu. Ya zo ya hau dutse ya kururuwa ya tara mutane, yadda kuma ta gani a mafarkin ya datsa hancin abin hawan nasa. Ya ce to ga ayarin ku can, Muhammad zai ya tare shi, to da ku ta kan ayarin shi kenan kuma magana ta zama gaskiya. Sau da aka sai shiri, aka fara shiri. Shi kenan suka fita, abinda suka fita da shi su 1000 suka fita, kuma kowa da abin hawansa, kuma kowa da kayan yaki tare da shi. Raƙuma ma da suka tafi da shi wanda za su dinga ci suna da yawa. Kenan suka fita. Sun fita to sai Abu Sufyan sai ya samu wani wanda ya san wata hanyar, sai ya gaya musu sai tsada zai bi da su ta wata hanyar, ba sai ya biyo ta wajen Madina ba, ba sai an biyo ta Badar din ba. To bayan sun dawo sai suka yi saɓani, sai ya ce to sai sun samu labari ya rubuta takarda ko kuma ya sanar ya aiko a gaya musu cewar to Allah ya kuɓutar da ayar nasu su koma. Shikenan sai a ce to ai ayari ma Allah ya fitar da shi, sai a koma. Sai Abu Jahil ya ce a'a, ya ce ba za mu koma ba, tun da muka fito ba za mu koma ba, sai mun yi yaƙi, Larabawa da maƙwabtanmu duka sai sun san mu ba kan wallasa ba ne, saboda haka ba za mu bari sai mun je an yaƙin nan. Shikenan Utubatu bin Rabi'a sai ya ce mu koma, tunda dai an riga buƙata. Ya ce awa, ai sai mun je an soke mana raƙuma, mun sha giya, an kaɗa mana garaya, mun yi rawa da ‘yan mata, kowa sai ya samu. Ko tsoro kake ji ne ya gaya Utubatu bin Rabi'a? Sai Utubatu ya ce waye ke jin tsoron? Shikenan sai ya ɗauko bargo ya naɗa a kansa, naɗin ma da bargo ya yi, ya ce mu je, wa yake tsoron? Shikenan sai suka fita. To da aka je manzon sallallahu alaihi tun daga Madina ya wuce wannan wadi, ya wuce wannan kwari, ya biyo ta wannan dutse a sauka har ya iso Badar. To da aka zo daidai wani gu inda korama take, shikenan sai aka sa korama daga gaba. To sai Hubabu ibn Munzir sai tambayi manzon sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a hadha manzilun anzalaka Allah laysa lana an natakhallafa am huwa ar-ra'y wal wakila? Ya Rasulullah, wannan mazauni ne wanda Allah ne ma wahayi cewar ya saukar maka cewar ka zauna a nan, Allah ne ya saukar da kai ka zauna a nan, ko a ra'ayi ne da dabarar yaki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal huwa ra'ayi wal makida, ra'ayina ne da dabarar yaki cewa a zauna nan. To a nan abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai yi to yana yi ne da izinin Allah subhanahu wataala, kuma ana yana yin abu saboda a buɗe a samu wani hukunci, a samu wata dama, saboda kada shugaba ya ɗauka shi kaɗai ne shugaba, tunda shi shugaba ne sai abin da ya yi. A dinga shawara da mabiya, yawa a dinga shawara, wani yana da wata dabara da Allah ya bashi wanda zai kawo, amma su duk cikin sa ai ba wani wanda yake da wata dabara wacce tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi da wahayi yake. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Saboda haka, saboda a samu wannan hikima, shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya za a yi? Sai ce mu sa wannan ruwan a bayan mu, tunda su suna da kayan abinci za su ci su koshi, za su buƙaci ruwa, mu kuma za mu tare ba za su zo gun ruwan ba. Wannan ma wata dabara ce ta yi. To dama manzo Allah sallama ya aiki sai na Ali da sai na Zubair, ya ce su je su yi masa rahoto, sun shiga wata kama, sun bubbi inda a jejin da suke, har ma akwai sun turo wasu yaran su ba da ruwa a dabbobi, sun suna ɗiban ruwa a wata rijiya, Sai suka kama su. Kai kai, ku yaran su waye? Ta Abu Sufyan ne suka aiko mu. Ai su Abu Jahil ne suka aiko mu. To ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Wato ku aka aiko, ku zo ku bincika halin da muke ciki. A mu ruwa muka zo ɗiba. Sai aka zo da su gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce, kai, a daga ina kuke? Ce daga Makka muke. To suwaye suwaye suka taho daga Makka? Ce da suwaye da suwaye da suwaye da suwaye da suwaye. Suna da yawa? Ce muna da yawa. Kun kai nawa? Ce a ba za mu san ko mutum nawa ba ne. Me kuke yanka kuke ci? Ce yi raƙumi dai guda 9 wata 10 shi ne ke isar mu. Sai manzo Allah ce to tsakanin su 1000 ne, daga 900 zuwa 1000, don mutum 100 ne suke ce raƙumi ɗaya. Ya ce to su kamar su 1000 ne haka. To kaga wannan liket ne ake samu na yadda za a sami a makama ko ana samun bayanai. Shine za ka ji a duniya yanzu za ka ji ana cewa abunan an abunan din menene ake cewa a abunan an sami leƙen asiri. To yan leƙen asiri yau za a kawo su dinga duba yadda wata ƙasa take rubutun fasahata ko yadda take shirin dakarunta ko kamar yadda waye da waye da sauransu. Da kwanan nan ma wasu suka leka na Amerika ko. To saboda haka shikenan sai wanda Allah ya ce to shikenan a ƙyale su, suke su da aka suke su da tafi shikenan. To a taƙaice ne sai kafirai suka danno, da suka zo suna hango musulmi, musulmi suna hango su. Shikenan suka ci abinci ba ruwa, ruwa yana can a baya, musulmi sun tare. Shikenan to wannan daren kuma dare ne wanda ake da buƙatar ruwa, an tayi da buƙatar ta ruwa. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an sa masa arish, an yi sa masa wani gado haka, an samar wani gado yana zaune a kai. Sai na Abubakar yana bayan da takwabi a zare. Shi yasa sahabbai suke cewa ai ashja'u sahaba sai na Abubakar ne, shine mafi sadaukin sahabbai. Domin wanda yake duk bodyguard wanda yake shine a jikin shugaba, wanda shine yake kusa da shugaba, to ai ya fi kowa tarar a ranar da ka. Saboda daman wannan din ake hara ko asalin shi ake hara, kai kuma shi kake tarewa. Saboda haka wani ma bai san da kai ba, wuce sai ku kiliya ma bai kula ka ba, amma ga yanda yake hara can. Shi ko zai na Abubakar shine yake tsaye a nan da takobi a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A to an ba a manta ba a Makka ma ai haka yayi sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Da aka ga mu a Hira ma haka yayi. Tunda a Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana tsaye a bakin Ka'aba, a nan da ya karanta wasu ayoyi, shikenan sai suka taso wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Abubakar yana kuka yana duka yana taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu kwa kashe mutum dan ya ce Allah ne Ubangiji na. Ya shi ya kare wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci. Kuma a nan ma a cikin kogon Hira, ai shi da za a shiga kogon shi ya ce manzo Allah kar ka shiga tukuna ya Rasulullah. Saboda haka shine ya shiga ya shashare cikin kogon, duk ramukan da ke ciki ya tattoshe su. Rami ɗaya ne kuma rigar sai kwaɓe ya tsatsaga ta ya tattoshe ramuka. Saboda haka rami ɗaya ne ya zama da cewar bai samu gobe sai ya sa dunduniyar sai ya sa ya tare. Shi ne wanda aka harbe shi ɗin nan macijiya ta cije shi. Saboda haka bai kuma yi magana ba, sai hawaye ne manzala yana kan cinyarsa, hawaye ya diga. Manzala sai sallama ya ji hawayen sai na Abubakar ya farka, ya ce yaya ne? Sai ce an same ni ana. Sai ce iya ai macijiya ce tana son ta zo ta gaishe ni ka tare ta. Shikenan a sannan manzala ya mata tofi ya warke. Nan take yake nan macijin ya faɗi shi ba a ji kamar komai ya sha ba. Saboda haka manzala ya masa shafi wajen shi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a da aka tafi Aka tsaya ɗin nan, su kuma kafirai suka taho. Shikenan sai wani daga cikin kafirai, to manzo Allah zai sallama a wannan dare ne abin da yake yi addu'a kur addu'a yake, Allah idan waɗannan ka kashe su shikenan ba za a bauta maka ba, ya Ubangiji, waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da kai, su ne suka yi imani da kai ya Ubangiji. Manzo Allah zai sallama yana addu'a, yana cikin rumfar sai ya fito yana jan mayafinsa saboda addu'a. Saboda haka har sai na Abubakar ko sai na Umar radiyallahu ta'ala ya zo yana cewa ya isa haka ya Rasulullah, ya isa haka ya Rasulullah, Allah ya amsa maka ya Rasulullah, Allah ya amsa maka. Manzo Allah ya fito yana sai ku zamul jam wa yuwalluna dubur, shi za a watsa sai sun juya nan sun babu baya a guje sai sun gudu. Shikenan gari ya waye, ana nan ana nan, manzo Allah sai sallama sai yake ce da su al'ana hamiyal wadis, ya ce to fatan da ruwa yayi zafi. Wannan kalmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka fara ji ya faɗe. Yace to yanzu fatan da ruwa yayi zafi, ya ce na ga mala'ika Jibril ya zo da kurar yaƙi da haƙorinsa, saboda haka ba shakka za a yi, ba shakka za a yi yaƙi. To Allah ya yi alƙawarin daman zai taimaki mu'minai, saboda haka sai ya aiko da rindinoni, da aka turo da dina uku, da mutum 1000, aka zama mutum 1000, to daga nan ma sun zama 5,000. Mala'ika Jibrilu yana jagoranta rindina mutum 1000, sai na Israfilu yana jan 1000, sai na Mika'il yana jan 1000, haka suka yi. To shikenan da suka zo sai aka fara da mubaraza. To kafin nan akwai wani kafiri da yake wallahi sai na je na sha ruwa a can ko na mutu. Shikenan ku sai ya taho gafa gafa, ya taho da dokinsa. Shikenan sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya harbe shi da kibiya, ya harbe shi sai ya baje. Shi ne farkon harbin da aka yi a musulunci. Ya farkon a harbi kafiri shi ne na farko a musulunci. Shikenan sai na Umaru ya zo ya ƙara tashi. To sai suka harzuka ganin an fara kashe musu mutum. Shikenan sai ku suka taho, sai ga mutum uku suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Utbatu bin Rabi'ata da Shaybatu dan Utbatu, Shaybatu dan Rabi'ata, da Walidu dan Utbatu dan Rabi'a, dan gidan Utba din, wannan wanda ya bada labarin nan, wanda sai na Abbas ya gaya masa labarin. Shikenan sai suka zo suka tsaya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ka turo mana wanda za mu yi yaƙi da su mai mubaraza ne. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi magana ba. Sai wasu samari guda uku ƴan Madina ne, ƴaƴan Afarahu, sunan babansu Afarahu, sai suka fito su kuma, su Mu'azu da Aus da Mu'awiz, su ma ƴan gida ɗaya ne, ƴaƴan mace ɗaya ne, sai suka fito. Shikenan sai suka ce a mu ba waɗannan muke nufi ba, ƴaƴan bakwanninmu za a turo mana, ƴan garinmu, ƴaƴan bakwanninmu. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Hamza fita, ya ce abin nan, ya ce Ali fita, sannan kuma ya ce Ubaida fita. Shi sai na Hamza dan Abdul Muttalib ne, sai na Ali dan Abi Talib dan Abdul Muttalib, shi kuma Ubaida dan Haris dan Abdul Muttalib. To da ka yi gida ɗaya da su ba, sai suka fito. Shi Utba shi kenan ya tari a sayyidina, ya tari sayyidina Hamza, shi babban nasu kenan, ya tari sayyidina Hamza. Shi kuma Ubaida ya tari Shaiba na tsakiyar kenan, kanin Utba. Shi kuma Sayyidina Ali ya tari ƙaramin dan Walid dan gidan Utba. Shi kenan Sayyidina Ali kan kace mai wannan ya kare mar hannu, hannun da takwabin sa da zai yaƙin da shi ya tsirge mar kafadarsa, takwabin ya faɗi ba komai a hannunsa, ya kashe shi. Shi sai na Hamza ya kashe Shaiba, ya kashe Utuba. Sai na Ubaida da Shaiba kowa ya jiwo kowa ciwo. Saboda haka Su suka zo suka janye a sai na Ubaida, sai na Hamza, sai na Ali, suka janye shi, suka je suka kashe kuma Shaiba din. To da suka ga wannan an yi uku ba ko ɗaya, ko uku ba ko ɗaya, saboda haka sai hankalin su ya harzuka, kawai sai suka shigo, kawai sai aka shigo, kawai aka yi irtihani, sai aka kaure. To da ma za da sallama ya riga ya yi musu huduba da safe, ya yi huduba, ya sa yan gaba da yan baya, waye zai tsaya a gefe, waye zai tsaya a wannan gefa, waye zai riƙe tuta. Ya ba wa Sayyidina Ali tutar Quraish, ya ba wa Sayyidina Ali tutar muhajirai, ya ba da tuta ta gaba ɗaya, ya ba Mus'ab bin Umair, ya ba da tutar mutanen Madina a hannun ɗaya daga cikin su, ko Sa'ad ne, abin da Sa'ad bin Mu'az ko Ubada bin Samit, na masa waye. Saboda haka an bai tuta guda ɗaya shi ma ya yi a hannunsa. Saboda haka aka fara yaƙi ko ya sarki. Shikenan kankace mai wannan an zubar da kafiran Makka mutum 70 an kashe su. Dama kafin sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya nuna gun da za a kada su, ya ce nan za a kada wani, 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 duk sai da ya nuna sallallahu alaihi wasallam. To su Mu'awiz ɗin nan abin da sai suka tambaye suka ce ni waye ne Abu Jahil ɗin nan, tunda su ƴan Madina ne ba san shi ba. Sai aka ce wancan katan wanda yake kan katon dokin can shine. Shi kenan suka je gunsa, sai suka kama ɗaya kama kafa ɗaya, ɗaya kama kafa ɗaya, suka jawo shi, suka ɗauke shi, suka sa takwabi suna tsaransa, suka yi mallilin kamar ya mutu. To shi kenan sai ga sai da Abdullahi ibn Mas'ud, shi ko da man gajere ne, da ya zo kankace mai wannan sai ya tsere kan cikin Abu Jahil, sai ce kai wannan waye yake ganin sa akan wannan madaukakin ƙirjin, ba mai kiwon dabbobin nan ba ne? Yace shi ne, shi ne. Yace kuma a babu ɗaukaka ne. Shikenan wannan madaukakin ƙirji iko ya hau ya take shi. Shikenan sai ya ce tsuntsaye nake gani haka, menene ke faruwa? Ya ce eh, Allah ne ya turo mala'iku su zo su taimake mu. Sai ya ce to wannan takwabin da kake tarana da shi ba zai kama ni ba, ga nawa nan a gindina, ka cire ka sare da shi, zai za ka yi da shi. In kuma ka gama, in ka je zan ma sako ka gaya Muhammadu ba wanda nake ki a duniya irin, ba wanda nake ki a duniya irin sa, ji shi wai ba wanda yake ki irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya faɗi sako ya gan shi yana jawo kai kirere, manzo Allah yana murmushi. Shikenan sai ya ce masa ai kan Abu Jahil ne. Sai ce kuma har ma sako yau kaji kaji abin da yake. Sai manzo Allah ya ce wato a Fir'auna na yafi na Musa, tunda na Musa da ya ga azaba ai kaji abin da ya faɗa ko eh ai yayi kamar zai sunkuyo. Saboda haka a aka kashe mutum 70 manyan Qurayshawa din irin su Umayya ibn Khalaf, su Ubay ibn Khalaf, su Uqba ibn Abi Mu'ayth. Saboda haka duk ana aka kashe su, su Utba ibn Rabi'ata, su Shayba ibn Rabi'ata, duk ana aka kashe su, kuma aka ribace 70. Saboda haka ƙarshen ta dai bayan an gama yaƙi to aka ɗaura fansa, aka yi fansa. To dole ne nan za mu takaita saboda lokacin sallah yayi. Saboda haka muna fatan a wannan rana mai albarka Allah ya ba mu albarkacinta, daren wato ranar 17 ga watan Ramadan wanda musulunci ya kafa tutarsa, ranar da a musulunci ya yi girgiza, ya zama cewa duk duniya ta samu labarin ƙarfin musulunci a wannan rana. Kuma a ita ce ranar da aka kama kafirai a hannu, aka ɗaura musu fansa a ƙarƙashin mu'min, a ƙarƙashin musulunci, a ƙarƙashin musulmi. Manzala sallallahu alaihi wasallama wasu aka bar fansar tasu, yawwa, wasu kuma kamar sai na Abbas yana da wanda aka zo da shi Ya zo yaƙin, amma ko ba yaki zai bashi, to yana daga wanda aka kama sai na Abbas. Da aka zo shikenan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ga fansa da za a biya. Sai ce to ai ni sai a rage mun saboda ka san ba ni da kuɗi. Sai ce da za ka taho babba, da za ka taho Ummul Fadali ga abin da ka bata, kace baka sani ba ko ba za ka dawo ba, ai ga abin da ka bata kace ajiye wa yara. Sai ce wallahi ko gaskiya ne, ba wanda ya san zancen nan ba ita ba, daga ni sai ita muke wannan magana. Saboda haka aka yi samu kuɗin shiga waɗanda za a samu ƙarfin musulunci, domin duk wanda aka kama in ba shi da abin da zai bayar, to zai koya wa 'ya'yan Madina mutum 10 rubutu da karatu. Yau zai koya wanda ya iya rubutu da karatu, zai koyar rubutu da karatu yara 10, wanda kuma yake da kuɗi ga abin da zai biya na fansa, aka ɗaura fansa. Saboda haka a taƙaice wannan shine wannan yaƙi na Badar, wanda yana da matsayi babba. Duk wanda ya je yaƙin Badar, sahabbai suna girmama shi sosai. Wanda bai je yaƙin Badar ba yana girmama wanda ya je yaƙin Badar. Kuma yaƙin Badar shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma adraka la alla Allah ittala ala ahli Badar wa qala lahum if'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Yake sai cewa sai na Umar wa ya sanar da kai la'alla Ubangiji ya tsinkayo mutanen Badar ya ce su yi abin da suka ga dama, Allah ya gafarta musu. Haka ne kuwa din, Allah ya gafarta musu. Duk da in kaje manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce la'alla, to wannan abun tabbas haka yake, ba taraji ba ne. To alhamdulillah, Allah ya kara wa san annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya ji kanwa da mu da wannan wa da mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba da sutura da'ima a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin wannan rana mai albarka, Allah ya biya bukatu mai biya bukatun masoyan mu, Allah ya amsa addu'o'in mu, abin da muke tsoro Allah ya tsare mana albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما.